Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A haka har ya mutu cikin Kiristanci ba tare da ya farga da cewa taimako yake samu daga 'yan churches da kulawa fiye da zaman shi cikin musulmi ba. Wani irin ajiyar zuciya Sadiya ta yi bayan ta gama jin labarin da Fauziya ke faɗa mata akan irin alherin da Yusuf ya tare da abokan shi suka yi wa mutane a ziyarar da suka kawo. Me Yusuf ke nufi da ita ne yanzu? Sam babu ita kenan a cikin tarihin rayuwar shi? Wannan abin ya mata ciwo duk da ta san cewa ƙanin mahaifinta ne ya mata silar wannan sharrin. Tabbas ya zama dole ta miƙe tsaye ta san abin yi kafin wankin hula ya kai ta dare. Ta miƙe tsaye tana gyara gyalenta da ta saɓalo shi a wuyanta. Tana cewa kwanan nan zai dawo gare ta, don ba laifinta ba ne ai da zai ɗauki tsana ya sa mata. Ita har gobe tana son shi, don haka ba za ta iya haƙurewa da shi ba a rayuwarta. Ta ɗan ce a hankali, tabbas sai ka dawo da ƙafarka, ni ce dai matar taka, don ka sani. A hankali gudu yake shararawa saboda yana sauri kada rana ta mai bai isa da wuri ba. Ganin ya fara hangen garin Kano ɗin ya sa shi ɗan rage gudun da yake yi. Next ƙauyen da zai iya sada shi da garin Kano ɗin ya ga ɗan dandazon mutane a bakin titi. Ga wani mutum tallafa a jikin wasu matasa su biyu. Duk motocin da ke gaban shi sun wuce ba tare da sun tsaya ba, tun daga nesa idon shi ya hango mai abin da ke faruwa. Sai dai zuciyarsa ta ba shi cewa inda muggan mutane ne ba zai ga wannan taron ba a cikin gari haka. Yusuf wanda ke cikin motar shi yana tafiya a hankali ya zo gab da su ya tsaya. Ba ka jin komai sai kira'ar da ke tashi a motar da ƙamshi da sanyin AC. Kafin ya sauke glass sai ga wani dattijo mai farin gashi jefi-jefi a kai ya ɗan leƙo shi ya ce, don Allah malam ka taimaka mana da wannan bawan Allah zuwa cikin gari. Asibiti za a kai shi. Ba musu ya buɗe musu security ɗin motar, sai motar ta buɗe. Har za su shiga sai ya ji muryar wani daga waje gurin mutanen yana cewa, kai amma dai ba ku da hankali. Ku ga mutum haka cikin wannan irin motar shi ne za ku tare shi ba tare da kun san ko waye ba. Ku duba fa ku gani, lafiyayyen mutum ya fito neman kai. Ya fito neman kai kamar makafi, kuna wani faɗawa har kai uku. Murmushi Yusuf ɗin ya kawai sai da ya ga alamar cewa sauran mutanen sun ɗan tsorata da zancen mutumin. Sai ya ɗan limshe idanu sannan ya ce musu, duk da ba a gane macuci a fuska. Ni saboda Allah da Annabi zan taimaka muku, amma fa idan kun yarda. A tsakaninsu aka ɗan yi jim sai wani daga cikin yaran mara lafiyan ya ce, Allah ya tsare, ku gyara mu shiga kawai. Tafiya yake yi da su a hankali ya ɗan yana waigen tsohon da ke ta nishi sama-sama. Tambayar su yau na asibiti ne za ku kai shi. Na suka fara muhawara asibitin da ya fi sauƙin ganin likita da kuma sauƙin kuɗi. Da haka Yusuf ya ce, me ke damun baba ɗin ne? Yaron nashi wanda alama ya nuna cewa shi ne babba daga cikinsu ya ce, yau kwana biyu baya fitsari, baya ba haya. Subhanallahi, in ji Yusuf ɗin cikin ɗan ruɗewa ya ce, akwai wani asibiti ne da kuke gani yana da kyau mu tafi can? Ganin cewa mutanen ƙauyawa ne ya sa shi ɗauko wayar shi. Lambar Alhaji Sambo ya kira yana binciken shi, ba ɓata lokaci ya mishi kwatance. Ba su wani sha wuya ba ga kwatancen da aka yi musu, Yusuf wanda ya zo Kano harkar business ɗin shi sai gashi ya bige a zirga-zirgar asibiti. Da shi aka yi komai har zuwa lokacin da likita ya zo ya duba tsohon da ke ta ƙugin wahala saboda azabar da yake sha. 60,000 da ‘yan kai likita ya ce su fara bayarwa tukun. Za su tsaya inda inda Yusuf ya jawo ‘yan dubu-dubu daga aljihun rigar shi ya miƙa wa likitan. Ba a fi wasu ‘yan mintoci ba aka jaye mai komai. Aka janye mai komai ya samu sa'ida. Gado aka ba shi, don haka Yusuf ɗin ne ya ƙara biyan sauran kuɗaɗen da ake buƙata. Tun safe sai zuwa bayan sallar azahar ya samu kanshi. Sai a lokacin ya shigo ɗakin. Bayan ya gaishe su a mutunce sannan ya gusa gurin tsohon da ya ji suna kira da malam. Ya mai sannu da ya jiki. Malam ɗin ya ɗan ɗago kai zuwa gurin da Yusuf yake tsaye daga gefen shi. Hannun shi ya ɗago a hankali. Ganin me yake nufi ne ya sa Yusuf ɗin saurin miƙa mai nashi hannun. Ya riƙe hannun jim har zuwa wani ɗan lokaci bakin shi kawai zaka ga yana motsi. Sunan shi ya tambaya, ya ce mai Yusuf yake. Sai tsohon ya ɗan gyaɗa kai alamar gamsuwa. Ƙoƙarin wucewa ya bayan ya musu sallama, ɗaya daga cikinsu ne ya azancin karɓar lambar Yusuf ɗin da sunan za su kira shi su mai godiya. Daga haka ya musu sallama ya nufi gurin da zai sauka.
Kwance take saman gadonta tana barci, amma sai juye-juye take yi daga kwancen da take ɗin. Gudu take ta yi a wani baƙin daji mai duhu da kuma sarƙaƙiya. Rigar barcin da ke sanye a jikinta shine sanye gare ta a cikin mafarkin. Gudu kawai take yi, sai wasu halittar da bata taɓa ganin irinsu ba ke binta a guje. Hakin da take yi a gudun shine ya bayyana a fili, tana ta juye-juye. Tana gudun tana cire wannan abin da ake yaɓa mata a hanya da jikinta. Bakin wani rami suka kawo ta inda ta ja ta tsaya guri guda. Ganin cewa waɗannan halittun sun yo kanta gadan-gadan ya sa Maryam ɗin ƙara ɗaga hannayenta biyu ta rufe jikinta zuwa fuskarta. Tare da furta inna lillahi cikin wani irin murya mai ƙarfi, wanda har muryar ya kai ɗakin da Anty Dije take tare da ɗanta Abubakar da mai gidanta da ya zo kwana 2 da suka shige. Wannan sautin da Anty Dije da mai gidanta suka ji na Maryam shi yasa su tasowa cikin saurin zuwa ɗakin da Maryam ɗin take kwance. Jikinta ya jike kamar wacce aka yi wa yayyafin ruwa a kai. Jin ƙarar buɗe ƙofar su anti ya daidai da saukowar ta saman gado da ƙarfi, inda ta yo kan antin nata cikin kaɗuwa tana ƙoƙarin shigewa jikinta a tsorace. Hankalin Anty Dije ya tashi matuƙa saboda irin halin da ta ga ƙanwar nata a ciki. Don haka sai ta rungume Maryam ɗin a jikinta, inda take mai da numfashi da ɗaiɗai a tsorace. Ɗaki suka fito da ita zuwa falo inda suka bar mijin na anti yana ‘yan duba-duba a ɗakin kamar wanda ke neman wani abu a ɗakin. Kusan a nan suka ƙarasa kwana a falon, inda har da yaran suka kwaso zuwa falon. Da ƙyar suka ga safiya da Maryam ɗin saboda irin halin firgicin da ta shiga a ciki a lokacin. Tun a masallaci gurin sallar asuba mijin anti ya shaidawa baba abin da ya faru da Maryam ɗin a daren jiya. Gida baba ya koma ya gyara shiryawa tare da zuwa gurin wani aminin shi, malami ne. Malami ne na gaske, inda ya yi ‘yan abubuwansu na malamai. Daga ƙarshe ya ɗan yi rubutu ya sa a cikin wani leda ya ce a bata ta sha za ta samu bacci. Hakan aka yi kuwa. Dan dai Maryam ɗin ta samu bacci sosai har da kuma zafin da jikinta ya duk ya rage. Sai zuwa kusan la'asar ta samu ta ɗan miƙe, ruwa ta watso a jikinta don ta ƙara jin ƙarfin jikinta. Bayan ta dawo ta samu anti ta haɗa mata abincinta. Sai da ta yi sallah sannan ta samu guri ta zauna ta fara ɗan tsakurar abincin a hankali. Mafarkin da ta yi ne ya faɗo mata a rai, irin yadda ta yi ta gudu a cikin wannan baƙin dajin. Siffofin waɗannan miyagun namun dajin da ta gani sun yo kanta ya sa ta saurin zabura da ƙarfi tamkar a lokacin ne abin ke faruwa. Anti ce cikin faɗar wa iyazu billah. Maryam, ki dinga karanto addu'a a bakinki please. Hakan ya daidai da shigowar baba gidan, wanda yake ɗauke da wani baƙin leda a hannun shi. A nan ne ya ɗan murmusa ya ce Allahu Akbar, wato duniya abun tsoro ne DJ. Me Maryam ta tsere wa mutum da har zai sa ta gaba haka? Yarinyar da na ga ba ma fita take yi ba, karɓi wannan maza ba ta shanye ƙulli guda gaba ɗaya yanzu ta shafa sauran a jikinta. Ɗayan kuma da dare idan za ku kwanta sai ki bata, Allah ya kyauta. Duk suka ce amin lokaci guda tare da karɓar ƙullin suna buɗewa. Mahaifin nasu ya ɗan kalli ‘yar tashi wacce take hankali a tashe duk ta wani rami a lokaci guda. Ya ɗan kiɗa kanshi alamar takaici a cikin zuciyar shi fam. Addu'o'in tsari ne ya ƙara nanata mata idan za ta kwanta tare da cewa insha Allahu za ta daina ganin abin da take gani kuma Allah zai kare ta daga dukkan wani mai sharri. Daga haka ya miƙe zuwa ya musu sai da safe. Yusuf wanda yake masaukin shi zaune ga abincin da aka kawo mai yasa a gaban shi amma ya kasa cin komai. Tunani duk ya addabi zuciyar shi kamar yayi ihu ko zai samu relief a lokacin. Saƙon da Sony ya ƙara turo mai ne akan zancen yana son musulunta, amma sai idan Yusuf zai bar masa Maryam a matsayin gift ɗin shi na shiga musulunci. Wani irin nisawa ya tare da rintse idon shi da suka kaɗa mai suka yi jajir a lokacin. Ƙara buɗe sai inda ya ƙura wa labulen ɗakin ido kamar mai son gano wani abu a cikin ɗakin. A gaskiya yana son musuluntar Sony domin wannan babban jihadi ne a gare shi. To kuma ya zai yi da dakon son Maryam da yake ji tun tana ‘yar ficiciyarta? Wanda sai a yanzu ne ya gane cewa so ne yake mata shi yasa yake ƙin duk wani al'amarinta a wancan lokacin. Idon shi ya ɗago ya buɗe inda ya ci gaba da nazarin shi akan abin da ke damun shi. Ya san halin Sony sosai, yana daga cikin ire-iren mutane 'yan son rayuwa wa'inda sam suka manta da akwai mutuwa. Gashi kuma matashi ajin farko masu faɗa a ji a kowane ƙasa. Duk inda suka ƙyalla ido suka ga mace har suka ji suna son ta, to fa sai sun lasa suke iya ƙyale ta. Wani irin kishi ne mai ƙarfi ya tuƙuƙo zuciyar Yusuf saboda tuna ko waye Sony ɗin da ya yi. Maryam ɗin ce ta bashi tausayi a yadda yake ganin cewa duk laifin shi ne da ya kawo shi inda take.
Inda zuciyar shi ta yi ɗan sanyi shine tunawa da yayi da ko wace ce Maryam ɗin. Shi kaɗai ya murmusa don sanin ko wace Maryam ɗin da yayi da sanin halayenta. Maryam yarinya ce da ta san ciwon kanta wacce abin duniya bai taɓa tsone mata ido ba. Ga ta da kau da kai ga abin mutum, don shi duk iya sanin da ya mata bata taɓa cewa tana son wani abu a gurin shi ba. Ire-iren wannan tunanin ya ta yi kala-kala, inda daga ƙarshe ya yanke shawarar abin da ya dace ya yi a kai. Jiki ba ƙwari haka ya miƙe daga gurin da yake zaune saboda shawarar da yake ganin ita ce kawai za ta fi mashi mafita. Ya hana shi sukuni a zuciyar shi, don haka wanka ya faɗa. Ko da zai ji sanyi a zuciyar shi. Ga abinci a gaban shi amma sam ya kasa ko da spoon guda ne saboda irin yadda yake ji a zuciyar shi. Ɗan tsohon da ya taimakawa ne ya faɗo mai a rai saboda yana da buƙatar ya ji ko ya jikin nashi. Kira na biyu aka ɗaga wayar da sallama, bayan ya karɓa ne ya gabatar da kanshi a gare su, nan da nan suka shaida shi. Godiya suke mai, shi kuma yana ƙoƙarin tambayar su lafiyar tsohon nasu. Nan dai ya musu alƙawarin cewa zai dawo ya ziyarce su zuwa gobe idan ya rarrage abin da yake yi. Maryam tana zaune duk tunanin rashin jin muryar Yusuf kwana 2 da bata yi ba yana daga cikin abin da ke damunta. Bata san me yasa ba yanzu take yawan jin shi a jikinta fiye da tsammaninta. Muryar Anty Dije ta ji a kanta tana tambayar ta, "Maryam, lafiya dai ko?" "Ba komai," ta ce wa yar tata. "Ba komai na ganki haka a zaune cikin damuwa, Maryam." Ɗan murmushi mai kama da yaƙe ta saki kawai. "Ko dai Yusuf kike tunani, tunda na ga jikinki dai kin ji sauƙi yau?" Mamaki ya cika Maryam ɗin don jin abin da yar tata ta faɗi. Kai ta girgiza ta ce, "Haba dai anti, me zan yi tunani a gare shi?" Anty Dije wacce ba wai ta yarda ba ne ta ce, "Ban san me yasa wayoyin shi suke a rufe ba. Duk layin shi na kira a kashe suke tun jiya da safe. Don haka ni ma ina tunanin ko lafiya yake, amma bari in kira Jibrin mu ji." Jibrin ɗin ne ke shaida musu cewa ya tafi Kano gurin wani meeting ne, amma zuwa gobe zai dawo insha Allah. Sai a lokacin Maryam ta yi ɗan ajiyar zuciya har yayar tata ta ji. Amma sai bata ce komai ba, wucewa kawai ta zuwa cikin gida abinta. Gurin da take zaune ta ɗan kai kwance, a nan barci ya ɗan kwashe ta ba tare da ta sani ba. Anty Dije wacce ke kicin tana tuƙa tuwo. Muryar Maryam da ke bacci a falon ya katse ta daga tuƙin tuwon da take yi. Wani irin kakari da shure-shure take yi kamar wacce ake zarewa rayuwarta. Sosai Anty Dije ta razana saboda ganin yanayin Maryam ɗin a lokacin. A gajiye yake tattaka matattakalar ginin, yana sanye da rigar shadda mai ruwan makuba. Ɗinkin rigar iya cinyar shi kawai da ‘yar guntuwar hannu daidai gwiwar hannu. Saboda zaman da ya sha gurin meeting ɗin rigar ya ɗan takure a guri ɗaya. Kanshi babu hula sai sheƙi da yake yi. Ya ji oil ga ƙamshi. Hannun shi guda yana a cikin aljihun shi, da sauri-sauri yanzu yake tafiya don ya isa gurin motar shi. Tun daga nesa ya buɗe motar, yana isowa ya shiga. Fuskar shi ya shafo da hannun shi ya ƙara mayarwa har zuwa wuyan shi, wani iska ya fitar tare da faɗin "Ya Allah." Yana ɗaukar waya kiran Anty Dije yana shigo. Yana ɗaukar wayar kiran Anty Dije yana shigo mishi, sai a lokacin ya ɗan yi ajiyar zuciya irin yadda yake ji a zuciyar shi. "Salamu alaikum anty, sorry, zan kira ki ɗan anjima kaɗan please, ina saman hanya ne." Bata ajiye wayar ba sai faɗa da ta haushi da shi cewa zai kashe waya haka har kwana 2. Murmushi mai sauti ne ya ɗan saki saboda ya san cewa shi mai laifi ne sosai. Da haka ya ce, "Gwiwata a ƙasa anty, a yi min afuwa please." Kwanar asibitin da ya nufa don duba tsoho ya karya ba tare da wani dogon tafiya ba, ya isa asibitin. Tsohon yana kwance sai dai hannun shi guda yana ɗaure da ruwa ana mai ƙarin ruwa. Ɗan tsohon na jin muryar Yusuf ya yunƙura da niyyar tashi. Gaba ɗaya har Yusuf ɗin suna haɗa baki gurin cewa, "A'a baba, ka kwanta da ruwa a hannunka." Tsohon ya koma ya kwanta yana cewa "To to to," yana mai gyara kwanciyar shi. Yusuf ya matso gab da tsohon inda suka sa mai kujera ya zauna. Suna fuskantar juna da tsohon. A lokacin Yusuf ya ji a zuciyar shi, da ma a ce wannan tsohon shi ne mahaifin shi, da ya fi kowa morewa mahaifi a rayuwa. Da ba zai iya gusawa nan da can ba a wannan halin, da zai tsaya ya kula da duk wani motsi nashi. Yana zaunawa wannan tsohon ya fara zuƙa mai albarka yana mai fatan gamawa da duniya lafiya. Wani abu ne ya zo mai a maƙoshin shi, ya tokare mai, ya kama jin wani irin tuƙuƙi a zuciyar shi. Da ƙyar ya samu ya haɗe wasu miyau masu ɗaci da yauƙi. Sai ‘yar dariyar da yake yi a fuskar shi tamkar ya kai mai ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.